بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum. A wannan shi ne darasinmu na uku a wannan littafi mai albarka Muwaɗɗa bin Malik. Za mu tashi a babun annahyu anis salati bil hajirati. A wannan babu yana nuni cewa an yi hani ga yin sallah lokacin da ake tsananin zafin rana. Haddasani Yahya an Maliki an Zaid bin Aslama an Ada'i bin Yasar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala ya faɗa inna shiddatul harri, kaga tsananin zafin rana, min fahi jahannama, yana daga cikin yankin jahannama. Tsananin zafin rana yana daga cikin yankin jahannama. Fa idza ishtadda haru, idan tsananin zafin rana ya tsananta, fa yaburdu ani salati, ku sanya ya gabarin yin sallah, ku bari ranar ta ɗan yi sanyi sai a tashi a yi sallah. In azahar ne a barta ta kai misali ana tsananin zafin rana ta kai misalin ƙarfe 3 haka, illa asar ne ta kai kamar 2 da 4:30, to an sanya ya kenan. Waƙala ya faɗa ishtakatin naru, wuta ta kai kuka ila rabbiya zuwa ubangijinta. Faƙala ta faɗa ya rabbi, ya Ubangiji na, akala bali ba'alan, shashi na na cin shashi. Fa zina laha, sai Allah ya mata izini bi nafasaini, ta yi numfashi guda biyu. Allah ya wutan jahannama ta yi numfashi guda biyu, numfashi guda biyu fi kulle amin, a kowane shekara, nafasin fishita'i, ta yi numfashi a lokacin da ake tsananin zafin rana, a fi lokacin da ake sanyi, wa nafasin fisaifi, ta yi numfashi kuma lokacin da ake tsananin zafin rana. To shine yasa kaga duk a shekara jahannama sai ta yi numfashi sau biyu, ɗaya lokacin da ake tsananin zafin rana, ɗaya lokacin da ake tsananin sanyi. Wannan shine. Haddasani an Maliki an Abdullahi bin Yazida maula Aswad bin Sufyan an Abi Salmata bin Abdurrahman wa an Muhammad bin Abdurrahman bin Sauban an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya faɗa idan ishtadda al-harru, idan zafin rana ya tsananta, fa abridu, ku sanya ya anin salati gaban sallah. Fa inna shiddatul harri, kaga tsananin zafin rana, min fahi jahannama, yana daga cikin yankin jahannama. Wa zakara, ya faɗa annan nara, ita wuta, ishtakat, ta kai kuka ila rabbiya zuwa ubangijinta, fa azina laha, sai mata izini fi kulli amin, a kowane shekara, bi nafasaini, ta numfashi guda biyu, nafasin numfashi fi shita'i a lokacin da ake sanyi, wa nafasin ta kuma numfashi fi saifi lokacin da ake tsananin zafin rana. Wannan kenan. Wa haddathani an Maliki an Abi Zinadi an al-A'raji an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah shi tabbata gare shi, kala faɗa da shadda haru, idan tsananin zafin rana tsananta, fa abrudu, ku sanya ya anin salati gaban sallah. Inna shiddatul harri, kaga tsananin zafin rana, min fahi jahannama, yana cikin yankin jahannama. Ana so idan ana tsananin zafin rana a riƙa sanyayawa da sallar azhar da la'asar, ya zamanto rana ta koma gefe, kamar yadda Allah yake faɗi wa aqimu salata ɗarafayn nahari wa zulfan min al-layl. A tsaye da sallah ɗarafayn nahar lokacin rana na gefe, azhar da la'asar kenan, misalin ƙarfe 3 zuwa 4:30. A wannan kenan. Annahayu, an yi hani an dukhulul masjidi, ga shiga masallaci, bi rihi sumi, da warin tafannuwa, wa tagadiyatil fami, kuma an yi hani ga rufe baki ana sallah. Wannan kenan. Idan mutum ya ci tafannuwa to an so ya zauna. Sai sa Imam Malik a fiƙihunsa idan mutum ya ci tafarnuwa ana ci ko da ranar Juma'a ne ya zauna a gida, an mashi afuwa saboda kan warin ta cutar da mutane ko cutar da mala'iku. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzo Allah tsira da aminci Allah shi tabbata gare shi, kala ya faɗa man akala, wanda ya ci, min hadhihi shajarati, daga wannan iyan ice, daga wannan ice, wala ya qarbu masajidana, kada ya kusanci masallatan mu, yuzina, ya cutar da mu, birihi sumi, da warin tafannuwa.
Wa haddathani an Maliki an Abdurrahman bin Mujabbari annahu kana, cewa shi ya zamo, yara Salim bin Abdullahi, ya ga Salim bin Abdullahi, idza ra'a al-insana, idan ya ga mutum, yugaddi fa, yana rufe bakinsa, wa yusalli, yana a sallah, jazaba soba, sai ya janye tufan, an fi ga bakinsa, jabazan, janyewa, shadidan, mai tsanani, hatta yanzu abu an fi, har sai ya ga ya cire wannan rigan ga bakinsa. Shi idan Salim ya ga mutum na sallah yana rufe fuskar bakinsa, to yakan janye mai tufan gabarin jikinsa. Al'amalu, aiki, bil wulu'in, a alwalla. Haddasani Yahya an Maliki ana Amr bin Yahya Al-Mazini ana abihi annahu qala, ya faɗa li Abdullahi bin Zaidi, ga Abdullahi bin Zaid bin Asim, wa huwa jadd bin Amri bin Yahya Al-Mazini, wa kana, ya zamo, min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace hal tastadiu, kana da ikon an turini, ka nuna mini, kaifa kana Rasulullah sallam ya tawallahu, yaya manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ke alwala? Fa qala Abdullahi bin Zaidi, Abdullahi bin Zaidi ya faɗa bin Asim, na'am, ya ce ƙwarai. Fada a sai ya kira bi walu'in, da ruwa, ya ce a zo mai da ruwa. Fa baraga, sai ya zuba ruwan nan ala yadihi, a bisa hannunsa. Faga sala yadihi, ya wanke hannunsa, marataini, su biyu, ya wanke wannan su biyu, marataini, su biyu su biyu. Sun mata malmala, sannan ya kuskure baki, wastan shara, ya face ruwan nan, salasa, su uku. Sun magasala wajahu, sannan ya wanke fuskansa, salasan, su uku. Sun magasala da sai wa yadai, sai wanke hannunsa, marataini, su biyu, a marataini, su biyu, ilal mirfiqaini, zuwa marafiqai. Summa masaha rasahu, sai ya shafi kansa, biye dai da hannunsa. Fa qabala bihi ma, sai ya gaba da su, wa adbara, yayi da baya da baya da su. Da ya shafi kan nashi ta haka, sannan kuma sai ya dawo da kan nasa, bi muqaddimi rasi, a magabacin kansa. Sun mazhabu bihi ma, sannan sai ya tafiyar da kafa hannu a hannuwan nan nasa, ila kafahu, zuwa ƙiyarsa. Sun mardahu ma, sannan sai ya dawo da su, hatta raja, har ya dawo ilal makarin da zai ba da aminu, zuwa bigiran da ya fara wannan wankewa. Da ya fara ta nan wajen ya tafi, sai ya dawo da shi ta nan wajejen. A wannan kenan. Hatta raja ilal makani, har ya koma ga bigiran allazi ba da aminu. Sun maragatar da jilaihi, sai wanke kafafuwan shi. Wa haddasani an Maliki an Abi Zinadi an al-Araji an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah, kala, ya faɗa, idza tawalla ahadukum, idan idza tawalla ahadukum, idan ɗayan ku zai yi alwala, fal yaj'al, ya sanya, fi anfihi, a hancin sama a ruwa, sun mali ya sosai, sannan ya face. Wa manista jamara, wanda zai face ruwa, fal yutir, ya wuturi. Wa haddasani an Maliki an Ibn Shahabi an Abi Idrisa al-Khawlani an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah, kala, ya faɗa, man tawalla, wanda ya alwala, falasta shi ya face ruwa. Wa manista jimara, wanda zai face ruwa, falyutir, yayi uku. Idan mutum zai istijmari inda dutse ne za ka goge najasa, kai da dutse guda uku. In kuma fyacewa za ka yi, shi ma kai su uku. Kala Yahaya, Yahaya faɗa, samitu Malikan, na ji Imam Malik ya kuli yana faɗa, fi rajuli, ga mutum, ya tamalmalu, da ya kuskura baki, wancan shuru, ya face, min garfatin wahidatin, daga kamfata da, ya ce inna wula ba su bizalika, babu laifi da haka. Wa da sani an Maliki annahu, cewa shi, balagahu, labari ya isan masa, anna Abdurrahman bin Abi Bakar, shi Abdullahi bin Abi Bakar, kar da kala, ya je ala Aisha ta amsa Aisha, ya shiga wurin Aisha zaujin Nabiya sallallahu alaihi wasallam, mata Annabi, yawma mata Sa'ad bin Abi Waqas, ranan da Sa'ad bin Abi Waqas ya mutu. Fada a sai ya kira bi waluyin, a zo mai da ruwa. Faqala lahu Aisha, to sai Aisha ta ce mishi, ya Abdurrahman, ya kai Abdurrahman, albigil wudu'a, ka kyautata alwala, fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni na ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya kule yana faɗa, wailul lil aqab, a azaba ta tabbata ga diddige, minan narin wuta. Ma'ana inda aka yi alwala ruwa bai tafe shi ba, to nan ne zai fara ci. So da haka ana so mutum zai alwala ya kyautata alwallansa, ya kyautata ko ina, saboda ita diddige tana fara, wuta na fara cin inda ruwa zai samu ne ruwa alwala. Sai Aisha ta ce mishi ta ji manzo Allah ya kula na faɗi, wailul lil aqab, azaba ta tabbata diddige na wuta. Wa haddathani an Maliki an Yahya bin Muhammad bin Dahlai an Usman bin Abdurrahman anna abahu, baban shi, Haddasahu, ya zantar da shi, annahu, cewa ya sami'a Umar bin al-Khattab, ya ji Umar bin al-Khattab ya tawallahu, yana alwala, bilma'in, da ruwa, lima ta izarihi, ga ƙarƙashin gefen gyaftarsa. Qala Yahya, Yahya ya faɗa, su ila Maliku, an tambayi Maliku, an rajulin, ga mutum, tawalla, da ya alwala, fanasiya, sai ya manta, faka sala wajahu, ya wanke fuskansa, qabla an yata malmala, kafin kuskusa baki, au gasala zira'i, ko ya wanke zira'in hannunsa, qabla an ya gasala wajihi, kafin ya wanke fuskarsa. Faqala, Imam Malik ya faɗa, amma allazi gasala wajahu, wanda wanke fuskan shi, qabla an yata malmala, kafin ya kuskura baki, fal yata malmal, ya kuskura baki, wala id, ba zai sake gasala wajihi, wanke fuskansa ba, tunda ya riga ya wuce wanke fuska. To idan ya zo yanzu kuskura baki shikenan, ba zai yi bina'i daga inda yake ba, sai ya ci gaba daga can inda ya tsaya. Hatta ya kuna wa amma allazi gasala zira'ihi, amma mutumin da ya wanke zira'insa, qabla wajihi, kafin fuskansa, fale gasir wajahu, ya wanke fuskansa, summa li'id, sannan ya sake gasala zira'i, ya wanke zira'in nasa, saboda abin da ya bari a nan farilla ne, wancan kuma kuskuren baki sunna ne. Sai yasa dan ya bashi ba zai dawo ba baya saboda shi. Shi kuma wannan farilla ne, idan ya bashi dole zai dawo baya bina'i daga inda ya sake. Hatta ya kuna gasuluhuma, har sai wankewansu ya zamo ba da wajihi, bayan fuskansa, idza kana zalika, idan haka ya zama fi makanihi, a bugiran da yake ne, a bugiran da ya manta ya bar fuska ko a'a ya bar wanki hannu, aw bi halarta zalika, ko yana a wajen. Qala Yahya, Yahya ya faɗa, wasu ila Maliku, an tambaye Maliku, an rajulin, ga mutum da sai da ya manta an yata malmila, ya kuskura baki, aw yastanshira, ko ya manta ya fyace, hatta sallah, har yi sallah. Qala, Imam Malik ya faɗa, laysa alayhi, bai zama a gare shi ba, an yi da salatuhu, ya sake sallarsa, wali malmil. To tunda ya riga ya yi sallah, sai ya tuna bai kuskura baki ba, ko bai shishaka ruwa ba, bai fyace ruwa ba, to ya kuskura bakin kuma ya fyace, saboda mai ma ya sakabilu, abin da sallolin da su zo nan gaba, in kana yuridu an yi salli, in yana nufin yana so ya sake sallah, zai sake wata sallah gaba kenan da wannan alwala. Saboda haka a nan wannan hadisi haka ya tsaya nan. Wannan kenan. Wulu'un na'imi idza qama ila salati, alwallan mai bacci idan ya miƙe, ila salati, zuwa sallah. Mutum ne ya yi alwala, gashi ya tashi daga bacci zai sallah, to yanayin yadda alwallan shi take. Haddasani Yahya Maliki an Abi Zinadi an al-Araji an Abi Hurairah, so ga Abi Hurairah, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah qala, ya fada, zai sai kaza hadukum, idan ɗayan ku ya tashi, min naumihi, daga baccinsa, fal ya gasile da hu, idan mutum ya tashi daga baccinsa to ya wanke hannunsa, qabla an yurkila fi walu'ihi, kafin ya shigar da hannun nasa a cikin ruwansa. Fa in ahadukum, kaga ɗayan ku, la yadri, ai bai san aina ba ta da ku, ina hannun shi ta kwana ba, saboda haka ya wanke hannun su kafin ya sa hannunsa a cikin ruwa. Wa da sani an Maliki an Zaid bin Aslama anna Umara bin al-Khattab qala, fada, idza nama ahadukum, idan ɗayan ku yayi bacci, muddaji an ya kwanta, falyatawallahi alwala. Wa haddathani an Maliki an Zaid bin Aslama anna tafsir hadhihi al-ayati, ya ce kaga fasarar wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydikum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Yace fasarar wannan aya da take cewa ya ku da kuka imani, idan kuka miƙe za ku yi sallah, ku wanke fuskokinku da hannuwanku zuwa idan sawu, ku yi shafa a kawunanku da kafafuwanku zuwa idan sawu. To anna zalika, ya ce wannan idza qumtum ila malaji yana nufin idan ku tashi daga bacci kenan, ya'ani abin da yake nufi annamun bacci. Qala ya faɗa, qala Maliku, Maliku ya faɗa, al'amari dai inda na a nan wurin a Madina, annahu, cewa shi la ya tawallahu, ba zai alwala ba, mutum ba zai sake alwala ba, miro afin, saboda haɓo da yi, wala min damin, ko saboda jini da ya zuba a jikin shi, wala min ƙayyan, ko miki ya silu da yake kwarara, min aljasadin, daga jikin shi. Wala tawallahu, ya ce ba zai alwala ba, illa min hadisi, sai ko saboda hadisi, ya kuruji, da ya fita, min zakarin, daga zakarinsa, au duburin, ko duburansa. Nan dan mutum jini ya fita a jikinsa, ko haɓo, ko yana da ƙazuwa yana ta fitar da ruwa, ko ƙurji yana fitar da miki, yana fitar da ruwan gyambo, ya ce to zai sake alwala ba, sai dai inda ya hadisi ne, abin da ya fito daga zakarinsa kamar fitsari ko maziyi ko mani, au duburin, ko ya fita duburinsa kamar bayan gida ko rihi.
Au nomi, ko inda ya bacci. Wadda sani to baccin kuma ya kasu inda ya zama to baccin mai nauyi ne, bai jin wanda ke shiga wajen shi, bai san mai shiga, bai san mai fita ba, baccin ya yi nauyi kuma ya daɗe na yi. Wadda sani an Maliki an Nafi anna Ibn Umara, kaga Ibn Umara kana ya zamo ya namu yana bacci jalisan a zaune, sun mai salli, sannan sai ya sallah, wala tawallu, bai sake alwala. To kaga baccin shi nan na Ibn Umara ba bacci ba ne mai tsayi, bacci ne wanda ya zama khafifin mai sauƙi, kasirin kuma takaitacce, kamar yadda Imam Malik ya kawo, aka kawo shi a littafin fiqh, bacci takaitacce mara tsayi wannan bai warware alwala ba, amma bacci mai nauyi mai tsayi ya warware alwala. Haka kuma bacci mai nauyi wanda bai yi tsayi ba, to shi ma na an so a sake alwala. Haka kuma baccin da bai yi tsayi ba amma kuma bai yi nauyi ba amma ya yi tsayi, to shi ma an so a sake alwala. To a nan za mu tsaya a wannan darasi namu na wannan karatun Muwaɗɗa Malik. A cikin wannan shi darasi na uku. Za mu tashi a cikin darasi na gaba insha Allah, Allah ya kai mu sati na gaba, ad-duhuru lil wulu'i, ad-duhuru lil wulu'i. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum